Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya ce yana son mayar da Najeriya ƙasar da aka fi yaƙi da rashawa. PDP ta buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Majalisar ƙasa za ta amince da kasafin shekara ta 2021 a watan Disamba. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa zaɓen Amurka na shekarar 2020 kawo yanzu ya laƙuma dala biliyan 14. Sai a fannin wasanni, inda za mu labarta muku cewa an fara gasar ƙwallon ƙafa ta mata zalla a ƙasar Saudiya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana burinsa na mayar da Najeriya ƙasa da ba za a lamunci cin hanci da rashawa ba kuma ƙasar da ta fi yaƙi da matsalar. Shugaban ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin karɓar rahoton kwamitin binciken tsohon shugabar hukumar EFCC Ibrahim Magu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ayo Salami, kamar yadda mai bashi shawara kan harkokin watsa labarai Femi Adesina ya fitar da sanarwa a ranar Juma'a. Shugaba Buhari ya ce cin hanci da rashawa ya kasance a ƙasashe da dama, wasu gwamnatoci suna yaƙin da sauƙi, wasu kuwa yaƙin suke yi ko a yaushe. Ina son Najeriya ta kasance cikin ƙasashe da ba za su yi wasa da yaƙi da rashawa ba. Shugaban ya kuma ce zuwa yanzu mun yi imani da alkawarinmu kuma za mu ci gaba da jajircewa har sai Najeriya ta yi nasara a kan yaƙar cin hanci da rashawa da samun ci gaban tattalin arziki da kuma shawo kan matsalolin tsaro. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce an yi nasarar kuɓutar da jami'anta tara da ake zargin an yi garkuwa da su. A ranar 8 ga watan Nuwamba ne dai aka bayar da rahoton sace jami'an tsakanin Kankara da Sheme a jihar Katsina bayan harin da 'yan bindiga suka kai wa motar da suke ciki. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, rundunar ta ce jami'an waɗanda dukkaninsu masu mukamin ASP suna kan hanyar su ne ta zuwa Gusau jihar Zamfara daga Maiduguri lokacin da abin ya faru da su. Rundunar ta ce akwai jami'an ta biyu da ke kwance a asibiti yayin da sauran bakwai ke murmurewa. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen tunkarar matsalar tattalin arziki da ƙalubalen tsaro da ke addabar al'ummar ƙasar nan. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Mr. Uche Secondus shine ya bayar da wannan shawara yayin da yake zantawa da manema labarai bayan taron shugabannin jam'iyyar na ƙasa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a birnin tarayya Abuja. Ya ce a matsayinsu na tsohuwar jam'iyya mai mulki a Najeriya, sun damu matuƙa da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki da kuma matsalolin tsaro a ƙasar. Ya ce sun nemi gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen magance dukkanin waɗannan ƙalubale. Shi ma da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Taraba Mr. Darius Ishaku ya bayyana cewa sun tattauna ne akan batutuwa da dama da suka shafi ci gaban jam'iyyar da ƙasa baki ɗaya. Ishaku ya lissafa wasu daga cikin batutuwan da suka haɗa da ficewar gwamnan Ebonyi Dave Umahi daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Ya ce jam'iyyar ta kuma tattauna kan zaɓuka 15 da za a gudanar a ranar 5 ga watan Disamba tare da amincewar lashe da yawan kujerun da ba kowa. Wani jigon jam'iyyar da baya so a ambaci sunansa ya lissafa wasu daga cikin batutuwa da aka tattauna a yayin taron, waɗanda suka haɗa da buƙatar yin nazari akan manufofin jam'iyyar don saduwa da halin da ƙasar nan ke ciki, na gyaran dokar ƙasa da kundin tsarin mulki, batun rijistar mambobi akan ko za a riƙe hanyar jagorancinta a yanzu ko kuma karɓar rijista ta yanar gizo. Sauran gwamnoni da suka halarci taron sun haɗa da Bala Muhammad na Bauchi, Douye Diri na Bayelsa, Okezie Ikpeazu na Abia, Udom Emmanuel na Akwa Ibom da Godwin Obaseki na jihar Edo, Gwamna Ifeanyi Okowa na Delta, Aminu Tambuwal na jihar Sokoto da kuma Adamu Fintiri na jihar Adamawa. Haka zalika, sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da tsohon shugaban majalisar dattijai Bukola Saraki, tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Muhammad Makarfi da kuma tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai Ike Ekweremadu da sauran waɗanda suka kasance mambobi ne a kwamitin ayyuka na ƙasa a jam'iyyar. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawal ya shaida cewa majalisar za ta amince da kasafin shekara ta 2021 na tiriliyan 13.8 a makonni 2 na watan Disamba. Sanata Lawal ya ayyana hakan ne a yayin wani taron bita ga mambobin gudanarwa na Majalisar Ƙasa da Hukumar Kula da Harkokin Majalisar Ƙasa wato NASC a Abuja ta shirya ranar Juma'a. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN a taƙaice ya rawaito cewa majalisar dai a watan Oktoba ta tsawaita zamanta kan kare kasafin kuɗi daga wajen ma'aikatu da hukumomin gwamnati wato MDS a taƙaice. Ya ce za su tabbatar da cewa ababen da suka fito daga majalisar ƙasa a cikin wannan doka ta PIB zai tabbatar da samar da kuɗaɗen shiga wa Najeriya ta hanyar man fetur da iskar gas. Ya kuma bayar da tabbacin cewa za su yi nazari wajen ƙarfafa 'yan kasuwa da kamfanoni da ke zuba jari a sashin na mai. Yana mai cewa sabbin masu sha'awa ma za a lura da su domin ba su damar zuba jari a sashin. Ministan ya bayyana tattaunawar a matsayin mai fa'ida yayin da gwamnati ta yi tunanin sauya matsaya kan jayayyar da take ta yi da ƙungiyar malaman, wadda hakan ya hana ɗalibai karatu na tsawon watanni. Ya kuma ce gwamnati ta amince ta biya malaman jami'o'in da tsohon tsarin albashi maimakon tsarin albashi na IPPIS da malaman suke jayayya a kai. Ministan ya ce gwamnati ta yi tayin naira biliyan 15 daga cikin kuɗaɗen farfaɗo da jami'o'in bayan biliyan 20 da gwamnati ta biya tun a farko. A wani labarin makamancin wannan, ƙungiyar ɗalibai sashen shari'a sun maka ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a gaban kotun tarayya da ke Abuja. Suna ƙalubalantar matakin yajin aikin sai baba ta gani da ƙungiyar malaman ke yi a faɗin ƙasar nan. A ƙarar wadda suka shigar a ranar Juma'a, ƙungiyar ɗaliban sun buƙaci kotu da ta tilastawa ƙungiyar ASUU komawa azuzuwa domin ci gaba da koyar da ɗalibai tare da neman umarnin hana ƙungiyar malaman shiga wani yajin aiki a nan gaba. Ƙarar wadda shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Blessing Agbonwere ya shigar a madadin mambobinsu ya kuma nemi kotun da ta tilasta wa ASUU biyan ɗaliban Najeriya diyyar naira biliyan 10. Ƙungiyar ta yi ikirari da zargin cewa matakin da ASUU ɗin ta ɗauka kuma take ci gaba da ɗauka na neman tauye wa ɗalibai haƙƙinsu na samun ilimi, wadda dokar sashi na 18 na kundin tsarin dokokin ƙasa ta shekarar 1999 da kuma dokar nan ta Article 7 of African Charter of Human and People's Rights ta tabbatar musu da hakan. Har ila yau ƙungiyar ta nemi kotun ta sanya ASUU biyan ɗaliban Najeriya diyyar kadarorin da ta sanya su lalatawa a tsawon lokacin da ta kwashe tana wannan yajin aiki, tare da sosa musu rai gami da ɓata musu lokacinsu mai daraja akan hakan. Da yake zantawa da manema labarai Agbonwere ya shaida cewar sun gano wasu mambobin ASUU ɗin suna amsar albashi fiye da guda a wasu fannonin. A ƙarar da suka shigar bayan ƙungiyar ta ASUU, ƙungiyar ɗaliban ta kuma shigar da shugaban ASUU na ƙasa Biodun Ogunyemi, ministan ilimi, ministan ƙwadago da na samar da ayyukan yi, Antony Janar na ƙasa da kuma gwamnatin tarayya duk a cikin ƙarar. Ƙungiyar dai ta zargi cewa yajin aikin ya janyo tauye wa ɗalibai haƙƙinsu na samun ilimi, don haka dole su ƙalubalanci wannan mataki. Sai a labaran ƙetare, inda zaɓen Amurka na shekarar 2020 ya kafa tarihi bayan da alƙaluma na kuɗaɗen da aka kashe suka bayyana yadda ya sha gaban dukkanin zaɓuka da aka taɓa yi a tarihin Amurka. Wanda kawo yanzu zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dattawa da na wakilai suka laƙume kimanin dala biliyan 14. Adadin na bana ya ninka kuɗaɗen da aka kashe yayin yaƙin neman zaɓe da aka yi shekara 4 da suka gabata. Wata cibiya mai suna Center for Responsive Politics da ke sa ido kan yadda ake gudanar da siyasa a ƙasar Ita ce ta bayyana hakan a wani rahoto da ta fitar. Ko shakka babu, babban dalilin kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe shine zaɓen shugaban ƙasa, wadda ba abin mamaki ba ne ganin yadda aka samar da kuɗaɗe ga yaƙin neman zaɓen Joe Biden domin ya samu daman kayar da Donald Trump. Takarar da Mr. Biden ya yi da shugaba Trump da kuɗaɗen da suka kashe yayin yaƙin neman zaɓensu zai zarce dala biliyan 6.6. Wannan kuma ya zarce adadin dukkan abin da aka kashe a dukkan yaƙin neman zaɓe na 'yan majalisa da na shugaban ƙasa a shekarar 2016. To sai a labarin wasanni, inda aka fara gasar ƙwallon ƙafa ta mata a karon farko a ƙasar Saudiyya, wadda aka dakatar da ita a baya saboda ɓullar cutar corona. Kuma tuni shirye-shirye sun yi nisa domin tabbatar da ganin komai ya kammala domin buga wasannin. 'Yan wasa mata 600 da ya ƙunshi ƙungiyoyi 24 ne ke fafatawa a wasan daga birnin Riyadh da Jidda da kuma Dammam don fitar da ƙungiyar da za ta lashe kofin bana, wadda shine kofi na farko da za a fara lashewa a ƙasar. A ranar Talata aka yi bikin buɗe gasar da yammaci, amma ba a nuna wasannin a talabijin ba. Sai dai gwamnatin Saudiyya ta albarkaci gasar da cewar an ɗauko hanyar da mata za a dama da su a harkokin wasanni, kuma za a koma goga kafaɗa da kafaɗa da 'yan wasan ƙasar a manyan gasannin duniya. A shekarar 2018 ne dai aka amince mata a karon farko su shiga filin wasa domin kallon wasannin ƙwallon ƙafa a ƙasar, wadda hakan ya janyo cece-kuce da dama daga ciki da wajen ƙasar akan baiwa mata irin wannan damar. Tun a shekarun baya dai mahukunta sun hana mata shiga wasanni kamar yadda addini da al'ada suka yi hani, inda wasu malamai suke cewa barin mata shiga sabgar wasanni zai haifar da rashin tarbiyya. Wasanni bakwai aka kara a ranar da aka yi bikin buɗe wasannin a birnin Riyadh da kuma Jidda a gasar ƙwallon ƙafa ta mata a karon farko da ya kamata a fara tun cikin watan Maris, kuma daga yanzu wasannin za su ci gaba da gudana. Cikin sakamakon wasannin, Tigers ta doke Jidda Challenges da ci 11-0, da wanda Riyadh ta casa Najd a Riyadh da ci 10-1, kuma a ƙarshen mako za a ci gaba da fafata wasannin kamar yadda aka tsara jadawalin wasannin. Ƙungiyoyin za su ci gaba da karawa a biranensu, daga baya a fitar da waɗanda za su kece raini don lashe kofin bana a karon farko. Sannan duk ƙungiyar da ta zama gwarzuwa za ta lashe kuɗin Saudi Arabia, wato riyal 500,000, daidai da dalar Amurka 133,000 ko kuma fam 100,000. To wannan labari na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin namu a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar labaran sun zo kan kwalbar talabijin.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.